Haba, dan girman Allah Nura, baka san nafi ƙarfin ka ba. Nura, ina zaka kai ni? Nura, yaya zaka yi da ni? Ka rufa ma kanka asiri, ba za ka iya da ni ba, ka je ka nemi daidai da kai dan Allah. Kana ji ko? Saboda ban ga dalilin yin wannan abubuwan duk da kai ba. Nura, ka fito ka ce kana sona, sai in fito in fara ihu. "Nura ya ce yana sona." Nura, are we mates? Sa'annan juna ne ni da kai.
Kun gan shi ko? Kai? Kai ba bai ci abincin ba. Ya tsaya yana tunanin yarinyar nan kai. Kibo, kibo. Ya, kai. Yana tunanin yarinyar nan. Yanzu ka gani ko abincin baka ci ba. Ka zo kana ta tunanin yarinyar nan. Haba ciwo, wannan bai kamata ba wallahi Allah. Ko ba ku duba ku gani fa.
Yarinyar nan na cikin zuciya ta hana tsoro da
Duk da hakan dai ya kamata a ce ka ci abinci.
Gaba ɗaya na fita ta tiwon. Mutumin da kasuwa ma ya daina zuwa akan wata yarinya, ita da ba ƴar gwal ba, ita da ba nan ba ɗaya ba, abinci ba ya iya ci. To akan me yasa za mu zo ku wani daga hankalin ku? Ƙyale shi ba sai ta yi ba. Iran da aka waye gari ya faɗi ya mutu, ai shikenan kan yawa mu ba. Ba kasuwa ba abinci akan mace guda ɗaya, ita da ba nan ba ɗaya ba ka zo. Na dakata.
Ya kamata a dinga fahimtar soyayya, kuma sannan a fahimci halin da ban Allah nan ke ciki. Yarinyar nan ta riga ta gama tafiya da tunaninsa da kan, kuma kai ma za ka iya faɗa wannan halin.
A Allah ya tsare ni, ba zan faɗa in ki cin abincin ki zuwa kasuwa saboda mace guda ɗaya.
A'a, kar ka cika soyayya baki. Mu da Tibo ina goyon bayan ka akan soyayyar da kake wa Alfa. Ko ba haka ba ne ba? Kai ma idan ka samu wata wata kake so, haka za mu zo mu taya.
A ni ba zan ki cin abincin ki zuwa kasuwa ba saboda mace guda ɗaya. Ga haidan nan kai ciwon kanka za ka yi wa.
Idan ta kama ka ba ma Wata nan a ɗaki za a same ka a kwance.
Eh, a to zan ci abinci kuma zan je kasuwa.
Kawai dakata boss, dan tufa, Tigo, abin da ya kamata kawai za a yi wannan mu haƙura da ka ringa zancen ta a social media, ita ma tana zancen ka a social media. Wanda kawai mu tafi Kaduna nan, ina ganin zai fiye mana sauƙi mu je mu magance wannan lamarin, ko ba haka ba ne?
Masara gwanda a tafi har Kaduna mu je kawai a kawo ƙarshen komai da komai.
Eh.
Ko ba haka ba ne?
Shi ne
Ni ba inda zan, ni ina gida.
To, mu Mu kan zuwa Kaduna ya kama mu.
A'a, ya kamata ka ci. Wannan ya zama mana dole mu. Tiboy, dan tufa, boss, da abu ɗaya ya kamata matsalar Tiboy ta zama matsalar
Wallahi lau, amma dai ya kamata a ce ya rage
mu je mu magance wannan matsalar akan Alpha Chance ɗin nan kawai shine shawara. Amma kai, ka gani ya ƙara tafiya tunanin wannan duk bai kamata ba. Abincin nan ka samu ko kaɗan ne, dan Allah ka daure ka ci, ko da dambu ne ko kaɗan ne, yau jaraba ka ci. Amma ka zauna ba za ka ci ba, ai ba za mu
Ki zai yi min wahalar biɗa cikin al'umma. Dan halina
Ba za ka iya ci ba kai.
Amma mafarki nake buga zuciya ta ke so yayi mun fuffuke.